Ina mutum yake da miliyan 40? Sai su ambato ma kuɗin da kai tun da kake a rayuwarka baka taɓa kama su ba. Ba ruwansu kuma su dina zaka je ka nemo ka nemo. So yan uwa, akwai musulunci daga cikin ibadu mafi girma da ya kwaɗaitar, akwai fakku raqaba, akwai yan tawiya, wanda yan tawiya wannan ya fi wancan, domin wancan mutum ne ya samu kan cikin bauta, ba wai kashe shi za a yi ba, ya samu kanshi ne yana cikin bauta. To amma musulunci ya kwaɗaitar sosai wajen cewa a yanta wuyan shi, in kana da kuɗi ka siye shi ka ce ka yanta shi. Manzala ce duk wanda ya yanta wuya to lallai Allah zai yanta shi daga wuta. Tunda mutum ne irinka, yana da kai, kana da kai, to kowace gabarsa da ka yantar daga bauta, to Allah zai yantar da kai ma wannan gabar taka daga wuta, sai ya zama ka yanci da wuta ke. Isa Allah ce fakku raqaba ko aw it'amu fi yawmin dhi masghaba. Kuma abin da aka sani yau da gobe, mutanen nan suka kama mutum ba su sakin shi in ba su kuɗi ba, in dai ba wai wani ko matakan tsaro ba ne suka kawo hari, amma dai su da kansu ce sun sake shi zai wahala. Sai dai kila abin da suka nema ba za su mene ba lalle su samu ba ko. So za mu nema mai taimako gaskiya, to amma ba roba za a ɗauka ba. Akwai mutanen da za mu kira su, in ka san za a kira ka to za ka taimaka ko kafin ma a kira ka ɗin. Sauran kuma mutane duk wanda yake so zai taimaka ya samu, ai wannan aiki ne na lada. Yaro ne mahaddacin Ƙur'ani, so wajibi ne mu wani abu, lallai wajibi ne. So insha Allah za mu sa a kikkira mutane, domin wannan taimako ne da ake so kowa ya hoɓɓasa a 'yan toshi. Ba magana 100 ba ne ko 200, amma wallahi ko mai 100 ya kawo ana so. Amma dai akwai wanda muke ganin suna da dama, to za mu kira su, kowa ya bayar da abin da zai bayar. Mai 1,000, mai 2,000, mai 500, mai 10,000, mai 100,000, gwargwado a taimako a har haɗa abin da za a haɗa, a roƙe su a haɗa da addu'a ko kuma su ma ƙila za su fahimci cewa lallai kuɗin nan fa babu su, ana kare-kare ne. So daga ina kwaɗaitar da kowa cikin masallacin nan ya yunƙura ya yi wani abu. Kowa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Amfanin zaman tare kenan, ko baka ba ne? Amfanin zaman tare kenan, ka dinga ka zama mai amfani duk sanda wani abu ya zo, ya zama ka amfani dan uwanka musulmi. Manzala ce man farraja an mu'minin furjatan kurbatan min kurbi dunya farraja Allahu alaihi kurbatan min kurbi yawm al-qiyamah. Duk wanda yayi wani abu, yayi wani kuri wajen yaye wa dan uwansa musulmi damuwa da kunci cikin kunci na duniya, to Allah shi ma zai yaye mai damuwa da kunci na lahira. Ai babu kuncin da yafi wannan, babu damuwar da tafi wannan. A ce kana an kama ka kana hannu tsakanin mutuwa da rayuwa, kana jin cewa za a iya kashe ka. Lalle duk wanda ya taimaka da wani abu, insha Allah zai samu waraka. So insha Allah duk wanda za su taimaka kai tsaye, ni zan ba da lamba account ɗina daga barista. Zan ba da lamba account ɗina ga barista, wanda za su yi transfer kenan. Wanda za su yi ba da cash kuma, in an ganni a bani, in ba a ganni ba ga barista na a bashi. Lalle yan uwa, muna sanarwa duk unguwar nan kowa ya wani abu. Wannan wani abu ne da sai dai mu roƙi Allah ya kare mu ko mu yi tawassuli da wannan taimakawa, kamar yadda muka taimaka wannan bawan Allah aka yanto shi, to mu ma Allah ka kare mu. Abu ne da duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan yana buƙatar taimako. Har ma wanda yake ganin yana da wadatar, Allah ya kiyaye mu ko, in irin wannan ta faru da shi wallahi sai an taimaka mu. Balantana kila wanda zaka ce abinci ake nema. Abinci yanzu abincin ma ya aka kare da shi, ko baka ba? Zuwa ake a bubbuga a bubbuga a nemo kila na yau kawai.
Sai kuma gobe a je a nemo ni. To zuwa ce a kawo ko da miliyan 1 aka ce a kawo, ni na san babu ita. Miliyan 1 da za a ce wanda tana miliyan 40. Sai wannan wani abu ne shi na ce ba maganar cire roba ba ne. Tunani za ka yi mai kyau nawa zai kamata ka bayar. Don roba galiban canji ake sawa. Kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ga abin da zai iya. In 500 ce gwargwado, in 1000 ce, in 2000 ne, in 10,000 ne, in 20,000 ne, a dai haɗa kuma a ci gaba da addu'a. Ba mamaki in Allah ya taimaka aka ɗan ba su wanda dai suka abin nan haɗa da addu'o'i, Allah ya sa Allah ya ainihin kubuto da shi. Muna fata Allah ya kubuto da shi.